Da ake samu a cikin gindin mace, ma'ana ko da baka ci ta ba, yanda za ka yi wasa da wannan clit ɗin na cikin gindinta, wato wannan 'yar tsokar da take tsakiya. Saboda ita wannan tsoka ta kasance wani jigo na jin daɗi da yake kai saƙonni ga duk sassan jikin mace. Idan har ka iya sarrafa mata wannan 'yar tsoka, wato wannan ɗan tsakiya da ke cikin gindinta, ka iya wasa da shi, ka iya sarrafa shi, ka iya luguguta mata shi, ka iya mammotsa mata shi, tabbas za ta samu gamsuwa matuƙa 100%. Misali, idan ka zo kafin ka fara cinta, ka kama wannan kai wasa da shi, ka jijjiga shi, ka motsa shi, ka luguguta shi, ka sa bakinka ka tsotsa, ka tsotsa, nan da nan za ka ga mace ta mimmiƙe tana buƙatar ka ci ta. Amma idan har ya zamana baka mata wannan, ta samu wanda yake mata, tabbas za ta juya maka baya. Domin mu mata a koda yaushe mu ma muna da buƙatar mu samu satisfaction, ma'ana mu samu gamsuwa matuƙa, yanda mu ma muke buri, muke gwagwarmaya mu ga mun sha wannan, mun sha wannan, domin mu ga mun gamsar da mazan mu ta fannin saduwa. To tabbas su ma maza yana muna da buƙatar su dinga kasancewa haka, ma'ana idan sun zo saduwa da mu, su yi wasa da mu, su mammotsa mana sha'awa matuƙa. Domin tabbas wannan ƙwaya idan har ka iya motsa ma matarka shi, wallahi ka riga ka mallake ta. Idan ka iya jijjiga shi, ka iya motsa shi, ka luguguta shi, ka mammatsa shi, za ta so, za ta yi buƙatar ka ci ta. Saboda kana fara taɓa mata wannan, za ka ga gindinta ya kawo ruwa. To idan har gindi ya riga ya fara naso, ya fara ruwa, to me ya rage? Kaga ka riga ka taɓo wani jigo na jin daɗi kenan a cikin saduwar ku. Saboda haka idan ka zo za ka yi amfani da matarka, ta buɗe maka yanda ya kamata. Ke kuma idan ya zo, kar ki sake ki mai rowa, kar ki wani matsa ƙafa, a'a.